Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki, kashi na 58 na marubuciya Ummi Khairat. Tana komawa ɓangaren ta ta kai basket ɗin ta wanke kayan ciki, sannan ta haɗe su waje ɗaya, inda ma Sarakin ba zai gani ba balle ya tambayi na waye. Suna gama draining ta leƙa harabar farfajiyar gaban gidan, ta ba wata baiwa tare da shaida mata ta kai gidan Waziri. So ta san na nan aka kawo. Dafa jollof ɗin kuskus da oil ɗin sardines ta gama, wanda ya ji ganyayyaki wani tururin ƙamshi ke tashi kaɗai ya isa ya shaida yadda zai yi daɗi. Tsaf ta shirya su a cikin wasu ƙasaitattun glass opener warmers, jikinsu fari. Murafansu kuma su ma haka, ɗan kallo ɗaya za ka yi masa ka ga abubuwan da ke ciki. A dining ta fito ta jera su, sannan ta ɗauko fresh mango juice shi ma ta ajiye shi nan, ta haura zuwa ɗakinsa don tun da ya dawo daga sallar isha ya shiga ɗaki bai fito ba. Zaune ta same shi a gaban laptop yana operating. Daga bakin ƙofa ta tsaya tana kallonsa yadda ya yi kyau cikin rigarsa mara hannu sai three-quarter jeans. Ɗan ƙaramin sautin buɗewar ƙofar ya sa ya ɗaga kansa zuwa bakin ƙofar, inda ya tozali da ita tsaye tana bin shi da kallo cike da soyayya. Daɗa yaba kyawunta yake kullum, tsabar hankalinsa ya yi gaba, bai ma san ya ture laptop ɗin da ke yake dannawa ba tare da buɗe mata hannu alamar ta taho gare shi. Da sauri ta tafi ta faɗa kan shi, ya riƙe hannunta yana lumshe idonsa cikin shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta da na gashinta. A iya yau kawai ji yake kamar zai zauna sabida yadda take susuta shi. Ji yake kamar ya tsaga jikinta ya ɓoye ta kawai ya huta. Hannu ya sa ya fara bin santala-santalan hannayenta da kallo yana ɗan riƙe da hannuwa. Abin da ya sa ta fara dariya kenan, tana sake ƙanƙame shi da son riƙe masa hannu, sai da ya ƙi bari, da ƙyar ta ƙwace kanta ta koma gefe tana ƙarasa dariya. Cakulkulin da ya mata kishingiɗa ya yi yana bin ta da kallo yana murmushi ganin ta cikin farin ciki, hakan yake son ganin ta kullum, wato cikin walwala da fara'a, ba ɓacin rai ba damuwa. Da ƙyar ta samu ta ja shi wajen cin abinci don cewa ya sai dai ta tayar da shi tsaye, ga shi ta ja shi, maimakon ya tashi sai ita ce ke faɗa kan shi. Sai da ya ga ta yi zuciya za ta fita tana ta daddoka ƙafa a ƙasa kafin ya miƙe ya rungume ta suka ƙarasa wajen dining ɗin. Yau ma shi ya ciyar da ita, ita ma ta ciyar da shi har suka gama. Kwanciya ta yi a jikinsa yana ta operating kwamfutarsa don mai martaba ya ce masa ya shirya ya fara fita aiki a gobe a babban kotun da ke garin. Tun ainihi dama suka ba shi offer, sai dai abin da ya faru ne ya sa bai yi reporting na aiki ba. Sai kusan 1:30 dare ya gama ya kashe system ɗin tare da ajiye ta cikin durowar gefensu. Kallonta ya tsaya yi yadda take bacci a jikinsa kamar wata 'yar bebi. Abin sai mai kyau gaba ɗaya, don ji yake ko zai kwana ba zai gajiya da kallonta ba. Kallon shigar jikinta da ta canja zuwa wani sleeping dress da ta bayyana surar jikinta. Gaba ɗaya wani shegen kaya ne da suke ayyana komai da komai. Yau kam yadda ya gaji, banda haka ba abin da zai hana shi tabbatar da aurensu yau ɗin nan, amma sai gobe. A hankali ya ɗaga ta cikin taka tsantsan kamar yadda yake tsoron ta farka, ya kwantar da ita a kan gado, ya je ya canja kayan jikinsa, sannan Ya fita ya sa tare da yi masa addu'ar kwanciya, ya zo ya kwanta ya shafa masa addu'a. Lumshe idonsa kawai ya yi lokacin da yake yawo da hannu a kan fuskarta yana shafa mata addu'a. Da ƙyar ya iya cire hannunsa tare da kashe masa haske. Da safe yau ma sai ga karin safe daga Laila. Yau kam da ta kawo ta same shi zaune a falo. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida shi, ya amsa ba yabo ba fallasa. Ganin shi zaune ya sa yau ta gaida Kisna, sai dai gaisuwan nan irin ta raini. Wai mun tashi lafiya? Sarai ta ji ta, sai dai ko kallon inda take ba ta yi ba. Ta ci gaba da shirya abincinta a kan dining. Yau kam yam balls ta yi, sai kuma spring rolls da ta yi, sai black tea da ya ji kayan kamshi. Tana gama jera ta ƙaraso gabansa cikin wata shegiyar maroon gown wadda ba ta da kafaɗa ta saka. Ta ɗora ɗankwali ta ba ta ɗora ɗankwali ba, ta bar gashinta a buɗe ya sauka a gadon baya, ta gyara shi da gel kawai. Wani yawun kishi Laila ta haɗiye yayin da Kisna ba ma ta san tana yi ba. Peck ta sauke masa a kunci, goshi da kuma lips ɗin shi. Kafin ta cire tuni ya cafke lips ɗinta, shi ma ya shiga bata zazzafan kiss. Matsawa ta baya tana dariya, shi ma ya miƙe yana murmushi kamar wanda baya masa wuya. Yanzu tsaf ya ɗauke ta kamar wata jaririya zuwa dining ɗin. Ya sa ƙafarsa ya tura kujera baya ya zauna, ita kuma ya zaunar kan cinyarsa. Ɗan kaikaice dubi Laila da idanunta suka gama cika da hawaye, ya ce, "Ki zo mu breakfast." Yana faɗa ya juya kan matarsa don ta gama zuba musu yam balls ɗin da rolls ɗin, suka ci gaba da ciyar da juna. Ban san sanda Laila ta kwashi ƙafafuwanta ba ta neman ma kan sai nemata suka yi suka rasa, sai basket ɗin da ta ajiye. Cikin kisa Kisna ta marairaice masa a jiki cikin shagwaɓar da ke ta ruɗa shi, ya sa ya manta da koma da komai sai ita kaɗai. Kaga na riga na yi abinci sanda ƙanwata ta kawo nata da mun ci. Gashi ba zai yiwu in ajiye zuwa rana ba kar ya lalace. Me zai hana in kai wa mami in zan shiga gaida ta, don na san ba ta kai ga karyawa ba. Kaga sai ta ci ko Iqbal. Gyaɗa mata kai yayi yana cusa kansa cikin wuyanta. Ta ce ya ce yadda kika ga dama ki yi komai, amma kuma ban san me ma'anar kiran sunan da kika kira ni ba. Ta ce wanda yake da zuciya mai ƙarfi, sannan kuma ka cancanci sunan. Bayan ya tambaye ta ya cancanta, ya tambaya yana sake mata kiss a wuya. Da sauri ta noƙe don ji ta yi kamar cakulkuli yake mata. Ka cancanci fiye da wannan sunan ma, don haka shi yasa nake kiran ka da shi. Dama ai haka nake so ki ji ke ma. Da sauri ta nemi zillewa tana gaya mai za ta kai wa mami abinci. Amma kuma ta rasa mai ƙwatar ta. Kamar jiya yau Bayan wani lokaci kamar jiya yau kam Arabian gown mai walwali da duwatsu kalar jini ta saka tare da ɗaukar basket ɗin zuwa wajen Umma. Albarka kam ta sha ta kamar me, haka yau ma ta sa aka juye ta dawo da basket ɗin da warmers ɗin ta wanke, ta ba wata kaiwa baiwa ta kai gidan Waziri, don ta ƙi yadda ta ajiye mata wani kuyangi don ta ƙi yadda ajiye mata kuyangi ko bayi kamar yadda Fadila ma ta ƙi tun farko, so ita ce take yin aikin komai. Tun daga ranar kuwa Laila bata sake zuwa kawo abinci ba, don wanda take kaiwa don shi ɗin bai taɓa ko ce mata ya gode ba. A lokacin kuwa Saraki ya yi busy da haɗa takardun da zai kai Supreme Court da zai yi aiki a can, don tun da ya bar gidan sarauta shekara ɗaya da rabi aka rufe tsohon fati ɗin.
Shi ya sa ma yanzu bai samu matsala da komai ba don ba a taɓa ko tsinke ba a kayansa. Kwanansa 2 yana shige da fice, hakan ya sa sam baya samun zama don akwai series na supervisors da aka turo daga birnin tarayya na Hawariya, wato garin Tofi, don yi masa interview sosai. Hankalinsa bai kwanta ba sai da aka gama duk wani interview haka suka tabbatar masa da bashi aiki sannan ya ɗan zauna a gida. Baccin gajiya ya kwasa sosai don sai da Kisna ta tashe shi ganin ana kiran sallar azahar. Ko da ya idar da sallah sashen Mami ya wuce don yau bai samu shiga gaida ta ba da safe. Hira suka sha sosai tana faɗa masa alkhairan matarsa da yadda take girmama ta. Sosai ya ji daɗin yadda mahaifiyarsa da yake matuƙar ƙauna take yabon matarsa da baya jin zai taɓa son wata ‘ya mace bayan ta. Sai da ya miƙe zai tafi ta faɗa masa ya kamata yau ya shiga ya gaida matar Waziri, wato Umman Laila, da ta kasance kamar 'yar uwarta a cikin gidan sarauta. Bai so ba amma ya amsa mata da zai je insha Allah. Ganin yadda fuskarsa ta nuna rashin jin daɗi ya sa ta riƙo hannunsa ta mai da shi zaune ta fara masa magana a hankali cikin lallashi. Ka gane ko sarakina, ba wai don Laila ko abin da ke shirin faruwa tsakaninku ya sa na ce ka je ba. Ka dai san wace ce Hajiya Samira a wajena tun yarinta har girmanku. To saboda wannan alaƙar nake na ce ka je ba don komai ba ka ji, kuma ka kwantar da hankalinka ba yanzu zan yi batun aurenka da ita Lailan ba. Na bari sai kun sake hutawa ita ma matarka ta ji daɗin samun lokacin ka ita kaɗai tukunna. Yanzu tashi ka je ka ji ɗan maminsa. Faffaɗan murmushi ya saki don ya fahimci manufarta, haka kuma ya ji daɗin jin ba yanzu za ta ƙaƙaba masa auren da bai shirya ba. So ya miƙe tare da yi mata sallama bayan ya tabbatar mata zai je. Da wata irin tattausar runguma Kisna ta tare shi yayin da shi kuma ya ɗaga ta ya shiga juyi da ita a falon kamar 'yar bebi suna dariya. Sai da ya gaji sannan ya sauke ta a gabansa ya ɗan ja baya yana bin dressing ɗinta na yau da kallo. Gown ɗin ta yi mata kyau sosai da sosai saboda yadda ta rungume shi, irin kallon da yake mata ya sa ta ji daga ina ko daga ina kunya ta kama ta, sai ta yi saurin sa hannu ta rufe fuskarta tare da juya masa baya. Wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya ya saki tare da bashi baya ya shiga bin cikakke kuma faffaɗan jikinta da kallo. Jin shiru ya sa ta ɗan juyo a hankali, ai kuwa ta zare ido ganin yadda ya kafe ta da ido. Da sauri ta kuma faɗawa jikinsa tana doka ƙafa cikin kukan shagwaɓa. Dariya ya sa yana sake shigar da ita jikinsa tare da kai bakinsa wajen kunnenta ya shiga yi mata raɗar da ban san me yake faɗa mata ba, sai dai na ga ta sake rintsa ido ta kai masa ƙananan duka ya sa hannunsa ya ture. Yanzu kam ƙwace jikinta ta yi ta ɗan buɗe ido ta harare shi kaɗan ta juya da sauri za ta shige ciki. Shi mamaki yake wai Kisna ce yau da kunya. Ai dai na fi ka kunya, Allah ma ya sani tunda ni bana irin ƙazaman maganganun da ka raɗa min. Da sauri ya ƙarasa ya rungume ta ta baya kwantar da murya can ƙasa ya ce wannan da ya son kai ne, in kuma ba haka ba ki faɗi me na ce mana. Juyowa ta yi gaba ɗaya ya zama yana rungume da ita ne ta gaba ta shiga kallon shi. A hankali ta kai hannunta ya kai hannunsa ya shafa gefen fuskarta kafin cikin siririyar murya ta furta abin da ke mata yawo tun washe garin tarewarsu. Dama haka kake yaya? Na yi tunanin baka dariya kuma ba za ka iya nuna soyayya ba. Ɗan haɗe rai ya yi kafin ya ɗan harare ta kaɗan.
Me kika ɗauke ni? Ta ce, "No, ba wai ina nufin wani abu ba, amma yadda kake cinkune fuska kana behaving irin kamar baka ɗaukar rainin nan ya sa na yi tunanin ba za ka iya soyayya ba. Ban san za ka iya dariya da sake fuska haka ba. In dai ba miki haka ba to ina tunanin shi kenan na zama bawanki." Cikin ɗan jin haushi ta wani juya masa ido. Menene bambancinka? Tuni ka riga da ka zama bawana, ko baka san duk namiji bawan mace ba ne? Wani luhu ya yi da nasa idon saboda abin da ya tsarga masa da juya masa ido. Kwantar da kansa ya yi a kafaɗarta ya shiga yi mata magana cikin muryarsa kamar ba saraki ba. Ki shirya, zuwa anjima za ki san abubuwa da yawa akan mijinki, dan na ga har yanzu ba ki san waye ni ba, tunda za ki yi mamakin wai na iya nuna soyayya. Ya ƙarasa ragowar a kunnen matarsa kamar wanda baya son wani ya ji. Da alama ni ya hango ina musu leƙen asiri ya tunkuɗa ta gefe. Bata kuma cewa komai ba don ta lura in ta biye mishi ba za su ci abinci ba, a nan za su ƙare. Hannunsa kawai ta ja zuwa dining ta ja masa kujera ya zauna, ita kuma ta zauna kan cinyarsa tana buɗe murafin warmers ɗin ya lumshe idonsa saboda wani shegen ƙamshi mai mugun daɗi da ya shige masa hanci. Basmati rice ce sai kuma vegetable da miyan ƙwai tare da farfesu, sai kuma zoɓo da ta yi ta haɗa da fresh mango drink da ta ga yana so. Suna gama ci ya tashi tare da riƙe hannunta zuwa ɗakin shi, kan gado ya zauna, ita kuma ta wuce toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Tana fitowa ya yi ram da ita wai sai ta yi wankan ita ma har da ƙananan hawayenta, amma bawan Allah nan ya yi biris da ita. Dole haka suka shiga toilet ɗin tare sai dai ta ƙi buɗe ido. Duk kuwa da yadda ya so dole ya haƙura ya yi wankansa yana ayyana akwai lokaci. Sai dai fa bai bar ta haka ba sai da ya jiƙa mata jiki jakab ya kuma shiga ƙoƙarin cire mata kayan tana ƙi. Amma saboda naci irin nasa sai da ya cire mata tare da ɗaura mata towel. Suna fitowa ya kalli kayan da ta fito masa da shi. A canja wannan kayan don zan je gaisuwa gidan Baba Waziri. Kin ga ba za ki so a ɗau mijinki ƙaramin mutum ba ko? Wata irin faɗuwa gabanta ta yi jin ya ce gaisuwa kuma gidan Baba Waziri. Wato har zai je gaisuwar suruki kuma shi ne ba zai ma iya shiru ba sai ya faɗa mata don ya ɓata mata rai ko? Da ƙyar ta danne ɓacin ranta ta ƙarasa gaban wardrobe ɗin ta shiga dubawa kafin ta ciro masa wata dakakkiyar dark shadda da ta sha aiki da farin zare ta yi matuƙar kyau, farar alkyabba ta haɗa masa tare da dark blue ɗin hula ta ajiye masa a kan bed. Shoe rack ɗinsa ta duba ta ɗauko wani tattausan dark blue royal shoe. Ko kafin ta juyo har ya gama saka boxers da singlet ɗinta. Ta taya shi ƙarasa saka rigar, shi kuma ya sa wando. Links ɗin wuya ta maƙala masa tare da kama hannunsa ta ɗaura masa agogon, sannan ta ɗau alkyabbar ta miƙa masa ya saka ta taya shi gyarawa. Takalman ta matso masa da shi ya saka. Bata iya ta kalle shi ba ta ɗau turare ta shiga fesa masa har sai da ya ja baya alamun ya isa sannan ta ajiye. Komawa ya yi ya zauna a kan gado tare da jingina jikin allon gadon. Ita ma ta lumshe idonta don jin yayi ganin yanayinta ya canja ba kamar yadda suka fito daga wanka ba. Hannu ya sa ya ɗago fuskar ta ya shiga bin rufaffen idonta da kallo zuwa fuskarta yadda numfashinta ke sauka da ɗan sauri-sauri ba kamar normal ba. Baby, me ke damunki? Na yi miki wani abu ne? Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta kalle shi yana zaune dab da ita, irin kyan da ta ga yayi ya sa ta sake ji zuciyarta ya karye sanin duk wannan kyan fa gidan su wadda zai aura zai je. Maybe ma shi ya sa ya yi wannan kwalliyar. A take kuma zuciyarta ya nuna mata ita fa ciro.
Ita fa ta ciro masa komai da ya yi amfani da shi a jikinsa. A raunane ta buɗe baki tana ɗan sakin murmushi a hankali. Ta ce, "Ba abin da kai min yaya, kawai dai kaina ne ya fara ciwo." Haɗe rai yana shanye idanu. Sannan me yasa kuma yaya? Wane ne yayan naki? Yadda ya cinkune fuska ya sa bata ma san yadda ta murmusa ba. Hakan ya sa ya saki ɓoyayyiyar ajiyar zuciya don sosai ya damu da yanayin nata. Fik ya sake mata a kan kunci yana faɗin bari ya yi sauri ya je ya dawo. Ɗaure da towel ɗin ta raka shi ƙofar falon ya fita sannan ta rufe. Bata san ta fara kuka ko damuwa a kan auren shi. Shi ya sa ta daure ta danne ta ƙi barin zuciyarta ta kama ta wani tunani na daban. Ta shiga hidimar shiryawa tana tursasa kanta tuno irin farin cikin da suka shiga ɗazu. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.